وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Mun haɗu a wannan shekarar ma, alhamdulillah, 1441, wato kenan 2019, watan Nuwamba, domin jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma taya juna murna akan haihuwar manzon Allah Muhammad alaihi afdalu salawatul musallin, da kuma yin amfani da ita fursa din domin tattauna wasu darussa dangane da ita haihuwar da kuma dangane da shi zatin shi alaihi afdalu salawatul musallin. A shekarar da ta gabata, a bara kenan, mun yi bahasi kaɗan akan mi'rajin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Isra'i da Mi'raj, Isra'in shi daga Makka zuwa Baitul Maqdis da kuma Mi'raj in shi daga nan zuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu gama bahasin ba sai ya zama mun yi wasu baki, sai su bakin suka sabbaba dakila bahasin ba tare da mun kai inda muke so mu kai ba. A lokacin mun fara yin magana akan kaifiya ta Isra'i din, ta Mi'raj din, bayan mun yi magana akan ittifakin malaman musulunci akan asalin afkuwar shi da kuma sassaɓawarsu akan bigire makan. Sannan sai muka shiga muna so mu bayani akan sassaɓawarsu akan kaifiya, wato yanayi, ta yaya Mi'raj din ya faru, cewa da ruhin shi da jikin shi ne alaihi afdalu salawatul musallin yayi mi'raj din, koko da ruhin shi da jikin shi zuwa wata masafa, sannan sai ya zama da ruhin shi daga nan zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala. A nan muke kuma a nan za mu ci gaba insha Allahu. In muka gama wannan sannan sai mu dora da wasu bahasosi din. Kun sani akan cewa akan asasin abin da muka faro karanta a fara din, cewa an dan sassaba dangane da wayannan masail din. In za mu dan koma baya kaɗan, al'alamar Tabatabai a cikin tafsirin shi na Almizan, a tafsirin shi na ayar farko ta suratul Isra, yana cewa wa qad ittafaqat aqwalu man yu'tana bi qawlihi, kuma hakika zantukan waɗanda suka cancanci a damu da maganarsu, an lura ba wai kowa da kowa ba, waɗanda suka cancanci a damu da maganarsu, to kalmominsu sun haɗu akan me? Min ulama islam, daga cikin malaman musulunci, ala annal isra'a kana bi makkata, akan cewa shi Isra'i din ya kasance ne a Makka.
Isra'i ɗin ya kasance ne a Makka qabla al-hijra, bayan hijira, kama yustafadu min qawlihi ta'ala, kama yanda ake iya fahimta wannan daga faɗin Allah azza wa jalla, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram. Sarki ya tabbata ga wannan wanda ya isra'i da bawan shi a cikin dare daga masjidil haram, kaga daga Makka kenan. Kalmomin su sun haɗu akan cewa daga Makka ne Isra'in ya faru kuma kafin hijira. An lura, wato tun farkon tayarwa, tun farkon sako, tun farkon annabci. Wa yadullu alaihi mashtamalat alaihi kathiru min riwayat, kuma da yawa daga cikin riwayoyi ma abin da suka kunsa ya nuni ya zuwa ga wannan, min ikhbarihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama quraishan bidhalika, ruwayoyin da suka ƙunshi labaran da shi da kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba Quraish lokacin da ya dawo, da kuma abubuwan da ya shaida akan hanya, da wayan da ya mu'amala da su akan hanya, an lura, da kuma wayan da ya abubuwan da ya shaida a Baitul Maqdis din, da kuma akan hanya lokacin dawowa. Wasu daga cikin su mun yi ishara ya zuwa gare su a bara din. Sabihata lailatihi, wato da safiya bayan ya dawo da daddare din, safiya wannan daren, labaran da ya ba su sun tabbatar da haka din akan cewa a Makka ne kafin hijira. Wa inkaruhum zalika alaihi, da kuma inkarin da suka yi cewa ya inkarin hakika ne, ya ba su labari kuma sun yi inkari. Wannan kuma ya faru ne a Makka, da ba da labarin da inkarin duka sun faru ne a Makka kafin hijira. Wa ikhbaruhu iyahum bi asatin al-masjid al-aqsa, kamar yadda nace, da kuma labaran da ya ba su dangane da ababen da ya gani da suka yi mashi tambaya don su yi mashi jarabawa akan ababen da suke cikin masjid al-aqsa din, ya kuma gaya musu haka. Wa malakiyahu fi at-tariq min al-ir, da kuma abu ayarorin da ya haɗu da su akan hanya duka a cikin wannan daren. Wa gairi zalika, da kuma wasu abubuwa daban-daban sun tabbatar da cewa Isra'in ya faru a Makka ne kafin hijira. Thumma ikhtalafu fi sana allati usriya bi, sannan sai suka saba kan wace shekara ce kafin hijira, wace shekara. Duk mun yi wannan a bara din, kuma wannan bai da muhimmanci sosai. Wala yahummuna al-ghawru fil bahth an zalika, kutsawa a cikin bahasi dangane da wannan bai dame ba, zai dame mu ba, bai da muhimmanci a wurin mu. Thumma ikhtalafu fil makan alladhi usriya bihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan sai suka saba, wato waɗanda suka cancanci a damu da maganarsu a cikin malaman musulunci, sannan sai suka saba dangane da bigiran da a shi ne aka yi isra'i da shi din. Faƙil, sai aka ce usriya bihi min shi'abi Abi Talib, wasu suka ce daga shi'ab Abi Talib. Waƙila usriya bihi min baiti Ummi Hani, wasu kuma suka ce daga gidan Ummu Hani. Wa fi ba'd riwayat dilala ala zalika, wasu riwayoyin sun yi ishara zuwa ga wannan. Wa qad awwalu qalahu ta'ala usri asra bi abdihi min al-masjid al-haram, saboda haka sai suka yi ta'wilin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wannan wanda ya isra'i da shi daga masjidil haram, ila anna al-murad bi masjidil haram, cewa abin da ake nufi da masjidil haram shine al-haramu kulluhu, dukkan harami gabaki ɗaya, ba masallacin kawai ba, duka haram gabaki ɗayan shi, majazan fa yashmalu Makka, a matsayin majaz, saboda haka sai ya zama ya haɗa Makka gaba ɗaya kenan. Idan a waɗancan wuraren ne aka yi isra'in da shi ba daga masallacin ba kenan, mabna'i ne. Wa qila usriya bihi min nafsil masjidil haram, kuma an ce a'a, daga ainihin shi masallaci mai alfarma din ne aka yi isra'i da shi.
Li zuhuril ayal karima fihi, saboda aya mai daraja ɗin mai karimci zahirinta haka yake nunawa. Ta ce masjidil haram, ba ce haram ba. An lura a min al masjidi, an lura, min al masjidi. Subhanalladhi asra bi abdihi min al masjidi laylan min al masjidi ila min al masjidil haram. An lura, haka ayan ta nuna. Wala dalili ala ta'wil, kuma ba dalili akan tawili, saboda ga zahirin yadda ayan ta nuna. Subhanallazi asra bihi bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Kaga ba dalilin tawili. Bayan duka wayannan allutayya da allati ɗin, to sai mu zo Baitul Kasir. Sun makhtalafu fi kayfiyatil Isra, sannan sai suka saba akan yadda Isra'in ya faru. Yanzu ba Mi'raj muke magana akai ba. Faqila kana isra'uhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi ruhihi wa jasadihi min al-masjid al-haram ila bait al-maqdis. Sai wasu suka kasa, suka ce Isra'in manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance da ruhin shi ne da kuma jikin shi daga masallaci mai alfarma na Makka zuwa Baitul Maqdis. Jikin shi da ruhin shi ne aka tafi da shi daga Makka zuwa Qudus. An lura, duka guda biyun. Thumma minhu ila samawati, sannan kuma daga nan Baitul Maqdis zuwa sammai, shi ma duka da ruhin shi da jikin shi ne. Wannan ra'ayi dai kenan. An lura. Wa alaihi al-aktharu, mafi yawan mutane malamai akan haka suke, in ji Allah. Wakil kuma an ce kana bi ruhihi wa jasadihi min Makkata ila Baitul Maqdis. Isra'in ya kasance da ruhin shi ne da jikin shi daga Makka zuwa Baitul Maqdis kamar ra'ayin farko. Summa bi ruhihi min Baitul Maqdis ila samawat, sannan daga Baitul Maqdis din zuwa sammai sai ya zama da ruhin shi ne, ba da ruhi da jiki ba. Wa alaihi jam'un, kuma akwai wani gungu na malamai da suke akan wannan. Ana bi wakila kuma an ce ra'ayi na uku, kana bi ruhihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duka gabaki ɗaya Isra'in ya kasance da ruhin shi ne, ba wata marhala ko marhala ba, dukkan shi gabaki ɗaya da ruhin shi ne. Wa huwa ru'ya sadiqatan, kuma ya faru ne a matsayin mafarki mai na gaskiya. Araha Allahu alaihi, wadda wanda ke nan mu a wurin mafarki namiji ne, wanda Allah subhanahu wataala ya nuna shi akan shi. Wa nusiba ila ba'dihim, wannan ra'ayin shi ma an jingina shi ga wasu daga cikin malamai. Saboda ra'ayi ku. Qala fil manaqib, ya ce a cikin al manaqib, ma abocin manaqib, al manaqib, ikhtalafa an-nasu fil mi'raj, mutane sun bambanta dangane da mi'raj yanzu. Fal khawarij yunkirunahu, su khawarij suna inkarin shi ra'san min al asl, suna inkarin shi. Wa qalat al jahmiyya, su kuma jahmiyya suka ce urija bi ruhihi duna jismihi, an yi mi'raji da shi ne da ruhin shi ba da jikin shi ba, ala tariqin ru'ya, amma akan hanyar mafarki, ruhin ba shi ya tafi ba, kamar mafarki ne yayi. Kenan da mutum a lokacin da yake mafarkin da zai gan shi a kwance. An lura, mafarki kamar yake yi. Wa qalat al imamiyya wa zaidiyya wal mu'tazila, al imamiyya da az-zaidiyya da al mu'tazila kuma suka ce bal urija bi ruhihi wa bi jismihi ila baitil maqdisi, a'a, an yi mi'raji da shi ne da ruhin shi da jikin shi zuwa ga Baitul Maqdisi, li kaulihi ta'ala, saboda faɗin shi azza wa jalla, ila al masjid al aqsa, zuwa masallaci mafi nisa.
An lura kenan har zuwa nan, tun daga masallaci mai alfarma har zuwa masallaci mafi nisa, mafi nisa kamar a wancan zamanin kenan, ko ba daga inda ake, daga mafara, daga Makka din, duka da jikin shi ne da ruhin shi suka tafi zuwa gare shi. Wa qala akharun, wasu kuma daban daga cikin malaman imamiyya da Zaidiyya da Mu'tazila suka ce bal urija bi ruhihi wa bi jismihi ila samawati, an yi mi'raji da shi ne da ruhin shi da jikin shi zuwa sammai, ba zuwa Baitul Maqdis kawai ba, ba zuwa masallaci mafi nisa kawai ba, kamar yadda na farko, gungu na farko daga cikin malaman imamiyya da Zaidiyya da Mu'tazila din suka tafi zuwa gare shi. Ruwa zalika an Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud wa Jabir wa Hudhaifa wa Anas wa Aisha wa Ummi Hani. An ruwaito wannan cewa duka Isra'in da duka mi'rajin gabaki ɗaya, tun daga masallaci mai alfarma har zuwa sammai, da ruhin shi da jikin shi ne. An ruwaito daga wayannan sahabban da muka ambata yanzu. Wa nahnu, me takrir ɗinka ya allama? Shine muhim daga nan wurin. An lura zai fara bahasin shi yanzu akan mi'raj din daga nan wurin. Wa nahnu la nunkiru zalika iz qamatid dilala, idza qamatid dilala. Ce mu ba ma inkarin wannan, wato ya zama da jikin shi da ruhin shi ne ya tafi zuwa tun daga masallaci mai alfarma har zuwa sammai, ya zama da ruhin shi da jikin shi ne ya tafi, ba za mu inkarin wannan ba in akwai dalili. An lura? Saboda muna bin dalili ne, in akwai dalili ba za mu yi inkarin wannan ba. An lura yi? Saboda babu abin da Allah subhanahu wataala ba zai iya yi ba. Wa qad ja'ala Allahu mi'raja Musa ila tur, domin ai Allah subhanahu wata'ala ya sanya mi'rajin Musa alaihi salam, ba farkon ba wannan ba na annabi ne farkon mi'raj ba, ya sanya mi'rajin Musa ya zuwa ga at-tur, wa ma kunta bi janibi at-tur, Allah ta'ala yake ce mashi alaihi salam. Wal Ibrahim ila sama'i dunya, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya ma Ibrahim alaihi salam mi'raj zuwa sama duniya, wuce tur, inda yake cewa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard. Kuma tamkar haka ne muke nuna ma Ibrahim. Wannan ira'a din muka ce ira'a ce takwiniya, mun faɗi wannan a wurare daban-daban a tafsirin ayar. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard, kuma irin haka ne, tamkar haka ne muke nuna ma Ibrahim malakut ba mulk ba, shi yasa ira'a din ta zama ira'a ce takwiniya, ko ba lura ba. Kuma irin haka ne muke nuna ma Ibrahim malakut ɗin samai da ƙasa. Kaga Allah ya nuna ya buɗe mashi batini cikin sammai da ƙasa kuma ya gani, saboda ya kasance kuma domin ya kasance daga cikin masu sakankancewa, wal yakuna minal muqinin. Bal urija bi ina ne? Wali Isa ila rabi'a, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya mi'rajin Isa alaihi salam har zuwa sama ta huɗu. Bar rafa'ahu Allah ilaihi, haka Allah ta'ala ya ce ilaihi, bal rafa'ahu Allah ilaihi. Wal Idris ila aljanna, kuma hakika Allah subhanahu wata'ala ya sanya mi'rajin Idris alaihi salam zuwa ga aljanna, wa rafa'nahu makanan aliyan. Wa li Muhammadin, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya ma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mi'rajin da ya wuce nasu gabaki ɗaya, fa kana qaba qausaini aw adna, a Najm, suratul Najm. An lura yi. Summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa, ba lura ba, fa kana bil ufuqil a'la, ko har zuwa nan wuraren. Saboda haka in akwai dalili ba za mu inkari ba, in ji alallama, in akwai dalili.
Ba akan atifa da sauransu ba, kuma ba akan zato ba. Wallazi yanbaghi an yuqala, abin da ya kamata a ce shine wannan takrir. Ba wurin mu cewa malaman Shi'a me suka ce, malaman Mu'tazila, mu me muka yi istinbat, muka yi istintaji. Wannan hanya ce mai kyau daga alama, ba ta mazhubi ko ta'assubi da abubuwa, abinda dalili ya kai ka zuwa gare shi. Allura uslubi ne na bahasi mai kyau sosai akan asasin murtakaza da khalfiyat da muqaddimat din shi da usul din shi da usus da ka'idoji da sauransu da sauransu. Abin da ya kamata a ce shine mai anna aslal isra'i mimma la sabila ila inkarihi. Abin da ya kamata a ce shine asalin isra'in, cewa isra'i ya afku ko bai afku ba, babu hanyar inkarin shi. Jazman qat'an isra'i ya afku. Alqadar almutayaqqan shi ya afku isra'i. Wannan ba dalil, ba hanya zuwa ga inkarin shi. Faqad nassa alaihi alquran, saboda alqur'ani yayi nassi akan shi, ba zuhur ba, nassi sosai. Wa tawatarat alaihi al-akhbar, sannan kuma ruwayoyi sun yi tawaturi akan asalin Isra'ila. Anin nabi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wala imma min ahli baitihi alaihi wassalam, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma a'imma din gidan shi alaihi wassalam. Shi asalin ba inkari. Wa amma kaifiyatul Isra, to amma yaya ya faru shi Isra'il, wannan wani abu ne nazari ijtihadi, ba badihi ba ne, baya daga cikin badihiyat, yana daga cikin ijtihadoji da nazar. Ya ya faru sai abin da ya bayyana ma malami. Fa zahirul aya sai tabi da zuhur, an lura? Fa zahirul aya, amma ya ya faru, to wannan zahirin aya wa riwaya da riwayoyi bima yahtifu biha min alqur'ani zuhuran la yakbalu daf'a. Zahirin aya da riwayoyi zuhuri wanda yake bai iya karɓan tunkuɗewa shine mai annahu usriya bihi min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa bi ruhihi wa jasadihi jami'an. Zahirin aya da zahirin ruwayoyi wanda yake bai zuhur wanda yake bai karɓan tunkuɗewa shine cewa daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci mafi nisa, shi wannan Isra'il ya afku ne da ruhi da jiki ga baki da a wurin wa. Wa ammal uruj ila samawa, to amma ɗaukaka daga nan wurin zuwa samai, daga ina? Daga masallaci mafi nisa zuwa sammai. Fasahiru ayati suratin najmi kama sayati insha Allah. To saboda dole ka hada suratul Isra da suratul Najm, saboda su duka guda biyun suna magana akan Isra'i da Mi'raj. Duk da yake farkon Najmi yana magana akan kila kace Hira, amma Allah ya ce wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra indaha jannatul ma'wa idh yaksha sidrata ma yaghsha. Ba lura ba? To kila wayannan ayoyin yake mun nufi da su ba farkon Najm din ba, wayannan na karanta yanzu. Amma yaya ya faru shi Mi'raj din zuwa sammai daga masallaci mafi nisa? Yanzu wannan ba akan ba a Isra muke zamu sai ya je Najm, an lura? To hakika zahirin suratul Najmi kamar yadda zai zo insha Allah fi tafsiriha, a wurin tafsirin ta, wa sarihu riwayat, da kuma sarihin riwayoyi ala kasratiha albaliga, da kuma da kuma sarihin riwayoyi akan yawan su riwayoyin. Wala sabila ila inkarihi min aslihi, kuma ba zai ba hanyar shi ma kai inkarin abinda wannan zuhur din yake nuni ya zuwa gare shi, shine me annahu min al-jaizi, shine cewa zahirin shine wannan zai yiwu an yuqala bi kaunihi bi ruhihi, zai yiwu a ce da ruhin shine ya faru, lakin la ala nahwi alladhi yarahu alqa'iluna bihi Min kauni zalika min kabilil ahlam. Amma dai ba kaman yanda wa'in suka tafi zuwa gare shi akan cewa mafarki ne ba. Wannan shine ra'ayin Allah ba kafin ya zo yi tawdihin shi. Kun lura da ra'ayin Allah ma cewa Isra'i daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci mafi nisa, shi wannan zahirin Isra da ma farkon Najm yana nuni ya zuwa ga cewa ne, da kuma kai ba farkon Najm yana nuni ne ya zuwa ga cewa da jiki da ruhi ne duka. Amma daga masallaci mafi nisa zuwa sammai zai yiwu bai yanke ba. Wannan shine malantaka minal jaiz, ba ma'araka bace, ba yaƙin duniya na uku ba ne. Abinda na fahimta kuma zai yiwu haka ne, zai yiwu ba haka ba ne. Wannan shine malanta. Zai yiwu ya zama cewa shi wannan daga masallaci mafi nisa zuwa bar wani da abin da malamai wasu daga cikin malamai imamiya suka faɗi ko mu'tazila ko ila akhirih da sauransu. Zai yiwu ya zama cewa da ruhin shi ne, amma da ruhi din ba da mafarki ba, ba mafarki ne yayi ba. An lura? Buɗe mashi ruhin aka yi, aka buɗe mashi bawatin, sai connecting to wannan grid ɗin alilahi, sai Allah ya nuna mashi abin da yake so ya nuna mashi. Laqad ra'a min ayati rabbil kubra linuriyahu min ayatina. Wannan shine ra'ayin al'allama a dunkule. Wa min nau'i ma yarahu na'imu min ar-ru'ya, ba wai ba irin yanda mai bacci yake gani ba ne a mafarki, ba haka ba, da ruhin shi amma ba yana barci ba. Wannan kuma a masallaci mafi nisa ya faru, qat'an jikin shi ya ba Makka, ruhin shi ya ba Makka har zuwa masallaci mafi nisa. Daga nan sai Allah ya buɗe mashi wannan masallaci mafi nisa din wanda muka albarkaci gefen shi, allazi barakna haulahu, wuri ne mubarak, ko ba lura ba? An lura da ni sosai? Daga nan wurin sai Allah ya buɗe mashi. Da aka buɗe mashi din kuma shi wannan komin nisa ba komi ba ne, saboda yanzu ya zama an jarrada ruhin nashi. Dama ruhin mujarradi ne, saboda haka bai da shamakin makan, bai da shamakin zaman. An lura ai. Walau kana kadhalika, inda a cikin bacci ne kamar yadda su waɗancan suke faɗi, inda a cikin mafarki yayi a bacci, gashi zai fara istidlal kenan. Lam yakul lima yadullu alaihi al-ayatu bi siyaqiha min izhar al-baqdara wal karama ma'nan. Da zai zama ba wata ma'ana ga abin da ayoyin suke nuni ya zuwa gare shi da bayanar da iko da karama. In a bacci ne yayi, zai zama ba wannan abin da ayoyin suke so su nuna, ba ma'ana ga abin da suke so su nuna na me, na iko da kuma karama. Da zai zama kowa ma yana iya yin irin wannan mafarkin kenan. Wala lidhalika al-inkari shadid alladhi azharathu Quraish indama qassa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lahum al-qissata wajhun. Kuma da inkarin da Quraish suka yi mashi a lokacin da ya ba su labarin abin da ya shaida din, da zai zama ba su da dalilin su yi mashi inkari, saboda ai a mafarki ne. She musu yayi ya tashi daga Makka ya je masallaci mafi nisa, daga nan ya tafi sammai, ya dawo kafin asuba. In mafarki ne wannan ai zai yiwu ko? Saboda haka za ba dalilin inda ya ce mafarki ne yi, da ba dalilin su yi mashi inkari. Amma abin da suka nisantar shine me? Ya za a yi daga dare zuwa asuba duk wayannan abubuwan da ka ba mu labari ya zama cewa wai sun kayi ka shaide su.
Ka yi gogayya da su. Shi suka yi mashi jarabawa saboda sun san hanya daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci mafi nisa, sun san cikin masallaci mafi nisa ɗin ba. Saboda wasu daga cikin su fatake ne, wasu daga cikin su matafiya ne, sun je sun ga yanda, sun san yanda yake. Suka yi mashi jarabawa, ya gaya musu komai da dukkan. Wala lima akhbarahum bihi min hawadith at-tariqi mafhumun ma'qul. Kuma da duk wa'annan labaran da ya ba su na abubuwan da ya haɗa su akan hanya, da ba hankalin da zai iya fahimtar shi, ya aka yi ya ga wayannan abubuwan, ya haɗu da su, ya magana da su, suka bashi ansa, suka dawo kuma suka faɗi abin da ya faɗi. Wannan ba zai yiwu ya zama mafarki ba ko? Ba zalika in kana bi urujihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi ruhihi sharifa bima wara hadha al-alam المادي مما يسلكه الملائكة المكرمون وينتهي إليه الأعمال ويصدر منه الأقدار. To haka ne abin da ya faru. Shi mi'raj din ya kasance ne da urujin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ruhin shi mai daraja ya zuwa ga abin da yake bayan wannan duniyar ta madda. Wannan shine karama, da wannan shine wilaya, wannan shine bambancin da fifikon. Ya tafi ne amma a wurin allama daga masallaci mafi nisa da ruhi, da kila saboda safar ɗin safar ne ya zuwa ga Allah, saboda haka da shi kuma dama shi abin nan wasila shi ita cewa ruhi, haka kila ya yasa yake gana haka, da wasu dalilan kuma da zai faɗi. Mi'rajin ya kasance ne da ruhin shi mai daraja ya zuwa ga abin da yake a bayan wannan duniyar ta madda, mimma yaskunuhu mala'ikatu, na daga inda mala'iku al-mukarramun suke zama a bayan wannan duniyar. An lura? Barzakh. Wannan duniyar ta bayan wannan duniyar ta madda inda mala'iku suke zama, wa yantahi ilaihi al-a'mal, inda ayyuka suke karata suke tashi zuwa gare shi. Ilaihi yas'alul kalimu at-tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu wa yazuru minhu al-aqdar. Wannan wurin, wannan markazin wanda kaddarori na Allah subhanahu wata'ala suke gangarowa daga gare shi, shine dunudun. Summa dana fata dalla fa kana qaba qausaini wa ra'a inda zalika min ayati rabbihil kubra. To a wannan wurin ne, ko ina ne wannan wurin, ya gani da idanun shi na ruhi da zuciya ayoyin ubangijin shi mafi girma. An lura? Wannan shine fifikon, wannan shine bambancin nashi. Yana da alaka da maulidi? Ha? Wa tamassalat, gashi ku saurara sosai aji. Wa tamassalat lahu haqa'iqul ashiya wa nata'ijul a'mal. Kuma a wannan wurin ne haƙiƙoƙin al'amura da kuma sakamakon ayyuka suka yi mashi tamassuli, suka yi mashi tajassudi. In aka ce ya ga Ibrahim alaihi salam, me ya gani? Tamassul ɗin Ibrahim alaihi salam da ruhin shi da ruhin Ibrahim. In ya ce sun yi magana, me ake nufi? Kama a ce duniya ta yi tamassuli da wata mace mai ado, duniya ga baki danta, ko ba lura ba, wannan wuri ne na tamassul. Shi yasa na ce mashi barzakh. An lura yi. Duk labaran da aka ba da a ruwayoyin na irin wannan labaran suna ishara ne zuwa ga me? Wannan. An lura? A nan wurin ne haƙiƙanin abubuwa ga baki ɗaya suka yi mashi tamassuli, natijoji na dukkan ayyuka suka yi mashi tabassuli, wa shahada arwahal anbiya al-izam. Gashi kuma a wurin ne ya shaidi, wato ya ga Ya ga da me? Da me ya gani? Ma kadhaba al-fuadu, al-fuad ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Ko ba gani ba fuad. Anan ne ya shaidi rayukan annabawa masu girma. Fikira ku ta fara canzawa. Gogo. A wurin ne ya shaidi rayukan annabawa masu girma, wa fawadahum, ya tattauna da su. Dawa dawa da haƙiƙanin haƙiƙoƙin annabawa, ba jikuna, haƙiƙoƙinsu, arwah ɗinsu, tafa'an da ashbah ɗinsu. Ruhin in ka gan shi ka san cewa wannan Ibrahim ne, wannan Musa ne, wannan kaza ne, amma ba da wannan jikin kasif ba. An lura? Wa fawadahum, ya tattauna da su kamar yadda riwayoyi suka nuna. Walaqiyal mala'ikatal kiram wa samarahum, ya kuma haɗu a nan wurin ne ya haɗu da mala'iku masu daraja, ya yi fira da su, ya tattauna tare da su. An lura? Wa ra'a min al-ayati ilahiyya ma la yusaf illa bil amsal, kuma yaga daga cikin ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala ababen da yake ba iya siffata su sai da misalai wanda mutane za su iya idraki saboda sun saba da jikuna. Kal'arsh, kamar al'arshi, zaka ce ya ga al'arshi, maƙyangyama al'arshi, kaza kaza da sauransu da sauransu. Waɗannan ababen da suke ba iya siffata su sai da misalai, ya gansu. Ya gansu da me? Ahsan. Tunda ba da ido ba ne, saboda haka abubuwan da ya gani din ba jikuna ba ne. An lura? Illa bil amsal kal arshi wal hujub was saraduqat, kaman al arshi da hijabai da labuloli, me da abin hayaƙoƙi, hayaki kenan, ko malullubai. Inna a'tadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bi ma'in kalmuhl yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at. To wayannan suraduqat din da sauransu, wa'anda ba iya misalta su, shi yasa na rasa wace kalma zan ba su, sai da me? Sai da misalai. Ba iya ba da labari, ba iya WhatsApp siffata sai da misalai. To duk sai ya gansa wurin. An lura da ruhin shi, saboda su wayannan din ba mahsusat ba ne, ba madiyat ba ne, ba ajsam ba ne. Saboda haka a wurin ba zai bai daga ma'qul a ce ido ne ya gansu, jisim ne ya gansu. Shi yasa ya tafiya zuwa ga wannan. Saboda haka kududdufi da aka yi wanka, wanda muka baku labarai a ciki, da aka yi wanka a cikin shi, kaza ya faru, mai basira ta zo, hikima ta zo, tsarkaka, duk gabaki ɗaya wayannan menene? Misalai ne wayanda ake badawa, kuma Alkur'ani ya cika da irinsu yake so ya ce. Walqaum, to su mutane me yasa suka ba su, suka ɗauka da jiki ne? Alqaum, su waye alqaum? Mutanen da ba shi ba. To su mutane, kama a bahasin mu na tafsiri na Ramadan din bara, wanda muke magana akan aljanna, me yasa Allah ya lici shaidan, me yasa ya aka yi Adam ya shiga cikin aljannan, ya aka yi shaidan ya shiga ma aljanna a asalin farko, ya aka yi har ya iya yi magana da Adam, ya aka yi har ya sa shi ya yi abin da yake ya saba da umarnin Allah, ya aka yi kaza kaza kaza, duk ya ba da ansa a wancan wurin cewa misalai ne ake ba. Aljanna din aljanna ce barzakhiyya wadda take kafin wannan duniyar. Sannan abin da ake so a nuna maka shine cewa hakikanin dan adam ga yanda take, hakikanin shaidan ga yanda yake, hakikanin mala'ika ga yanda yake. Ba yana nufin dole waɗannan abubuwan da aka gaya maka akan yanda aka baka labarin su a luga haka yake ba. An lura?
Akan wannan siyak ɗin da nasa ɗin yake tafiya nan wurin mu. To su mutane, wal qawm, su mutane, li dhihabihim ila asalati al wujud al maddi, saboda sun tafi akan cewa samuwan madda ita ce asali, ba samuwar zati da ruhi ba. Cewa menene asali? Zati ne asali, madda ta bijiro akan shi ne, ko a'a, madda ce asali, zati ya bijiro ne akan ta. Su mutane saboda tafiyar su ya zuwa ga cewa madda ita ce asali. An lura? Li dhihabihim ila asalati alwujud almaddi wa qasr alwujudi ghayr almaddi fihi ta'ala, domin sun ɗauka akan cewa samuwar da ba madda ba wannan a Allah kawai take, Allah kaɗai ne samuwar da ba madda ba, amma duk sauran samuwa ga baki yanta madda ce. Saboda wannan ishtibahi da shubha din, lamma wajadu alkitaba was sunna yasifani umuran ghayra mahsusatin bitamthiliha fi hawasil ajsam. To lokacin saboda wannan khalfiya din su, lokacin da suka ga Alqur'ani da sunna suna siffata wasu abubuwan da suke ba iya taba su da jiki, amma da misalai, sai suka ga ana ba da misalin su da abubuwan da suke kaban jikuna ne, kal mala'ika alkiram, kamar mala'iku, a ce su uli ajniha, ma'abota fuka-fuki. Kila zai iya gaya maka ma ƙarfin iskar da take kaɗawa lokacin da mala'ika yake so ya tashi ko ya sako. Ya ɗauka da gaske fifike ne, bai ɗauka wasila ce ta intikali ba irin tashi shi mala'ika, saboda ya kuma tafi akan cewa ba tawili, amma fa inda tawilin bai bashi ba, inda ya matsu sai ya tawili, bai da ka'ida guda ɗaya a wurin tafsirin Alkurani. To saboda sun ga ana siffata irin wa'idan sabammun siffa irin ta jiki, kamar me? Kal mala'ikati wal arshi wal kursi wal lawh wal qalam wal hujub was suraduqat, ire-iren wayannan, kuma mala'iku da al'arshi da kursi da allo da alƙalami da hijabai da sauransu da sauransu. Ya ga ana ba su kamar aljanna da Adam da Hawa da Iblis suka zauna a cikin kafin su zo wannan duniyar, da dukkan shibohin da suke tattare da haka din. To saboda wannan, saboda sun ga haka, hamalu zalika ala kauniha ajsaman madiyatan, sai suka ɗabbaka, suka ɗauka akan cewa wa'annan jikuna ne na madda, la ya ta'allaqu biha al-hissu, waɗanda hissi zai ta'alluki da su, wala yajri fiha ahkamul madda, wa'anda kuma hukunce-hukuncen madda ba su, su dai jikuna ne na madda, amma dokokin madda ba su tafiya kansu, ba su gudana a kansu, haka suka ɗauka. Wa hamalu aidan ma warada min at-tamthilati fi maqamati salihin wa ma'arij al-qurbi wa bawatin suwar al-ma'asi wa nata'ij al-a'mal wa ma yunadhiruhu zalika ila naw'in min at-tashbih wal isti'ara. Sannan kuma sauran duk sauran abubuwa din akan wannan asasin, duka sauran abubuwan da suka ji labarin su a ruwayoyi din na Mi'raj wanda aka ba da su a matsayin misalai, da makamomin salihan bayan Allah wanda suka zo a cikin ruwayoyi din, da kuma mi'rajin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yayi na kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, kace qaba qausaini aw adna, ko kuma inda je Sidra, ko inda ya je shi da mala'ika Jibril ya ce mashi kai dai kai ka ci gaba. Sun ɗauka wasu bigirori ne ba lura ba, sai suka ba su ma'ana bigirori na gaske na jiki, da kuma bawatin ɗin laifuffuka da natijoji na saɓanni saɓo da mutane suka dinga a nan duniya, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gani a can, da kuma sakamakon kyawawan ayyuka wa'inda su ma ya ga tajassumi da tajassudi da tamassulin su a can ɗin, duk sai suka ba su me, sai suka ɗauka cewa ana ba da misali ne, ana yin aro ne ila akhirihi da sauransu da sauransu. Fawaqa'u fi wartati safsata, saboda haka sai suka fada cikin tarkon safsafa maimakon falsafa.
Wauta. Saboda haka sai suka zama sawale-sawale kawai suke da shaci faɗi. A ba a kwakwalensu hakikatan ba su fahimci abin da ake magana a kai ba, kuma abin da suke fassarawa ɗin ba su fahimci shi ma tafsirin da suke yi din ba. Bi taghlit al-hissi, saboda sun yi kuskure, sun ɗauka waɗannan abubuwan mahsusat ne, sun yi mukhalaf. ولذلك أيضا لما نفى النافون منهم كون عروجه صلى الله عليه وآله وسلم إلى السماوات بجسمه المادي. To akan wannan asasin ne shi ma wa'inda suka kore kasantuwar mi'raj din manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam din da jiki na madda, wanda suka ce ba da jiki ya tafi ba, kamar yadda ni Allah na tafi zuwa gare shi, su ma sai suka yi kuskure lokacin da suka tafiya zuwa ga cewa ba da jikin shi ne ya tafi zuwa sammai din ba. Utturru ila alqawli bi kaunihi fil manam, sai ya zama dole suka ce a bafarki ne, a bacci ne, saboda ba sa iya sawwala yadda za a yi ya zama cewa ya tafi da ruhin shi, an lura, a farke. Saboda haka da suka ce ba da jikin shi ya tafi ba, sai suka kasa cewa ruhin shi ne ya yi wannan tafiyar, saboda ba su san kaifiya ɗin tafiya zuwa ga Allah ta ruhi ɗin ba. Suka ce bai tafi da jikin shi ba. To ya aka yi gani ya yi mafarki ne, ko ba lura ba, ya yi mafarki ne. Ba za su iya cewa ba da jikin shi ya tafi ba, da ruhin shi ne, amma kuma ruhin da kanshi ya tafi. Kana zaune a nan wurin za ka yi tafiya zuwa ga Allah azza wa jal, ko ba lura ba. Wa huwa indahum khassa madiyya lirruhil baddi, kuma su a wurin su abin da suke nufi da bacci da mafarki a wurin su wata keɓantattar siffa ce ta madda ga ruhi, wanda kuma suna ganin shi ma ruhi na madda ne. An lura, ruhi yana dangantaka da jiki ne. Watturru lidhalika ila ta'wil ayati ila akhirih. An lura, saboda haka wannan shine bahasin, kuma ina so in tsaya haka. Ina so ne dama an gaya muku ra'ayin Allah an karkare wancan bahasin na bara, wanda alhamdulillah yau mun ci sa'a ba mu yi baki ba, ko ba lura ba. Cewa wa'annan su ne ra'ayoyi dangane da Isra, kaifiya nau'i na Isra'i da Mi'raji na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa yaya ya kasance. Sai ya zama akwai ra'ayoyi daban-daban. Akwai wa'anda suke gani kaman Khawarij, dama sun ce bai faru ba, an lura. Wasu suka ce ya faru, amma da me suka kasa daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci mafi nisa kaza, da jiki da ruhi, zuwa sama ma da jiki da ruhi. Wasu suka ce a daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci mafi nisa da jiki da ruhi, daga masallaci mafi nisa zuwa samai da ruhi, amma a mafarki, a bacci. Alalama ya ce daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci mafi nisa da mai da jiki da ruhi, daga masallaci mafi nisa zuwa sammai da ruhi, amma ba a bacci ba, ba a mafarki ba. Kana iya zuwa da ra'ayi na huɗu, ko kuma ka ɗauki ɗaya daga cikin wayannan guda uku wanda ka so, wanda ya maka. Yanzu bayan nan ina so in yi bincike akan asalin annabci, me dalili akan annabci. Duk da yake muna magana muna bikin haihuwa ne, amma shi wanda aka haifa din shine mafi ɗaukaka daga cikin annabawa da manzanni a itikadinmu, shine kuma cikamakinsu na ƙarshensu. Binciken shine menene dalili akan annabci?
Kuma mecece ma manufa, menene mecece bukatuwa ya zuwa ga annabci? Me yasa akwai buƙata ya zuwa ga annabi? Wannan bahasi ne akan annubuwal amma, wato akan annabci ga baki ɗaya, ba akan annabcin wannan annabin ko wannan ko wannan ba. Duk da yake a bahasin mu din zai iya haɗawa har da bahasi akan annubuwal khassa ta al-khatam alaihi afdalu salawatil musallin. Saboda ku saurara sosai ku je. Menene dalili akan annabci? In wanda bai yarda da annabta ba ya tambaye ka, ya ce maka me yasa ka yarda da annabta, me yasa kake da itikadin cewa akwai annabawa? Kuna ji na sosai? Me zaka ce mashi a matsayin jawabi? Kafin Alkur'ani, bahasinka yanzu da shi ba bahasin Alkur'ani ba ne, bahasi ne na hankali, bahasi ne na marhala kafin wahayi. Babu dalili daga Alkur'ani saboda ba a zo kan shi ba, bai sauka ba tukunna akan kaddarawa mu yanzu. Kuma ko ya saukan, abokin tattaunawa ka bai imani da shi ba, saboda haka daidai yake da bai sauka ba. Me dalilinka akan ingancin annabci? Kila ka ce mu'jiza. Ka ce na ga wasu mutane sun zo da abin da yake saura ba su iya zuwa da shi, ko wanda malamai suka sa suna mu'jiza. Babu mu'jiza a cikin Alkur'ani, kalmar aya Allah yake cewa ko, amma malaman mu suke ce mata mu'jiza. Kenan dalilinka akan cewa wani annabi ne shine me? Ya zo da abin da ya gajiyar da sauran mutane, ko? Kenan duk wanda ya zo da abin da yake sauran mutane ba za su iya aikatawa ba, ya inganta mashi ya da'awan cewa shi annabi ne? Ina tambaya. Eh?
Kan wancan ginin da
Wane gini?
Mu'jiza shi ne.
Duk mutumin da ya aikata abin da yake ba mai iya aikatawa a doron ƙasa, yanzu ya samu lasisi kenan akan ya ce shi annabi ne. Eh? Ya na kuna gyara zama. A duniyarmu a yau dole wa'annan bahasosin su taso, kuma dole su samu ansa. Shine abin da ya sa wasu daga cikin malamai suke cewa abin da ya dame mu a hauza ta ilimi a duniya shi a bai kamata ya zama shine alfiqhul asgar kawai ba. Abin da suke ce ma alfiqhul asgar shine al-ahkam. Addini ai ya kasu kashi uku ne ko? Akwai abin da ake cewa al-i'tiqadat, akwai abin da ake cewa al-akhlaq, sannan akwai abin da ake cewa al-ahkam. Hauzozin mu gabaki ɗaya yanzu me ya dame su? Al-ahkam, wanda suke ba su fi juz'i 10 cikin 100 in sun yi yawa kenan daga cikin manzuma ma'arifiyya ta addinin musulunci gabaki ɗaya ba. Kuma an ka haddace duka ahkam gabaki ɗaya, ba zai iya wannan ba zai canza duniya ta kuma tana son Allah ba. Tana da shubuhohi da yawan gasken gaske ta duniya din dangane da Allah da addini gabaki ɗaya. Ko? To wannan baya nufin ba buƙatar ahkam, amma abin da yake nufi shine ana buƙatar duka, kuma sauran sun fi ahkam muhimmanci. Addinin musulunci gabaki ɗayan shi waɗannan guda uku ne: al-i'tiqadat, me al-akhlaq, me al-ahkam. Al-i'tiqadat su wa'annan ababe ne wa'anda suke mutum ke kulla su. Al-akhlaq su jawanihiyya ne, Malakoki ne jawanihiyya. Al-ahkam su kuma suke ne jawarihiyya, su a gaba bakin su. Ko? To, dan saboda kana koya mutane yadda ake yin sallah, yadda ake azumi da sauran, dole su yi sallah su yi azumi. Asali suna da matsala akan asalin addini. An lura yi. Marhala ta farko, itikadoji. Saboda haka duk mutumin da ya iya aikata, in ka ce dalilinka akan cewa wane annabi ne shine saboda ya zo da mu'jiz. To kenan yana nufin duk wanda ya zo da abin da mutane ba su iya yi, ya gajiyar da mutane, ya cancanci ya zama annabi. Musamman saboda ko a wurin su malamai din ma, dama ita mu'jiza aikinta shine ta gaskata da'awar wanda ya ce shi annabi ne, ba wai ta gaskata annabcin da komi da komi. A'a, aikinta shine me? Ta ce eh da gaske wannan annabi ne. Shine ma'anar shine aikin mu'jiza. Mu'jiza ita ce abin da yake da shi, in wani ya zo ce ni annabi ne, sai aka ce ina dalilinka, sai ya ce gashi, sai ya zo da wani abu wanda yake ya keta al'ada, sai wannan ya zama dalili da gaskata da'awar da ya yi cewa me shi annabi ne. Shikenan, bai da alaka da saƙon da ya kawo din, yana da alaka ne me da gaskata shi akan abin da ya da'awa. An lura? To kenan duk lokacin da wani ya zo da abin da yake ya keta al'ada sannan ya gajiyar da kowa, zai iya cewa shi annabi ne? To me dalili akan annabci? Ko mece ce buƙata ya zuwa ga annabci din? Menene dalili akan cewa eh muna bukatan annabawa? A nan wurin an bambanta bambanci mai yawa tsakankanin almutakallimin. Me na ce? Almutakallimin. Wannan bahasi ne na malaman kalam. Dukkan mu'tazila gabaki ɗayansu, ya jama'a ku saurara sosai ku ji. Dukkan mu'tazila gabaki ɗayansu sun tafi ya zuwa ga dalili guda ɗaya wanda da shi ne suke tabbatar da bukatuwa ya zuwa ga bi'satul rusul. Wannan dalilin shine abin da suke ce ma al-lutfu, qa'idatul lutf, ka'idar lutufi. Zan muku takririn ta taƙaice. Ya sunanta? Ka'idar lutufi, lutufin Allah azza wa jal. Abin da suke nufi da ka'idatul lutf, ya jama'a, a taƙaice shine cewa tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi halitta ne saboda manufa. Kuna ji na? Na farko kenan. Muqaddima ta farko. Tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci halitta ne saboda manufa, kuma daga cikin halitta akwai ɗan adam, akwai mutum. Saboda haka tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum ne saboda manufa, kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala mai hikima ne, bai rusa manufar shi da kanshi. Sannan kuma manufar ita ce ɗan adam ya kai ya zuwa ga kamalar shi da aka halicce shi domin ta, kuma wannan ɗin zai kai ya zuwa gare ta ne ta hanyar yin takalifai wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala din ya aiko mashi. Sannan kuma shi ba zai iya cin wayannan takalifan da kanshi ba. Saboda haka ya zama wajibi akan Allah wanda bai rusa manufar shi da kanshi, Akan ya shimfiɗa ma ɗan adam ɗin hanyar da zai bi domin sauke wainan.